A cikin wani sabon bidiyo da ya saki, abun al'ajabin Falakin Gombe ya bayyana cewar zai koma ƙasarsu, inda ya yi bankwana da dukkanin jama'ar Gombe, sannan ya nuna godiyar shi ga yadda aka tarbe shi. Abun al'ajabin da ya bayyana cewa shi yanzu haka ya gama shirye-shiryen shi zai koma ƙasarsu, kuma nan ba da jimawa ba za mu sake muku bidiyo na yadda abun al'ajabin yake bankwana, sannan kuma da yadda yake komawa ƙasarsu. Idan yau ka fara bibiyan wannan channel namu, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa kafin mu sake wannan bidiyo. Wani abun mamaki da abun al'ajabi. Abun al'ajabin wata tsuntsuwa ce mai girman gaske, mai dogon wutsiya tare da dogon wuya, ita ne ta zo ɗaukan abun al'ajabin domin mayar da shi zuwa ƙasarsu. Abun da ya lamarin da ya ba wa jama'a da yawa mamaki, sannan su wasu kuma suka shiga cikin fargaba yayin da suka ga wannan tsuntsuwa. Yanzu za mu sake muku wannan bidiyo, amma kafin mu sake bidiyon ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kamar yadda muka muku alƙawari, ga dai abun da abun al'ajabi ke cewa.
Assalamu alaikum ya jama'a, wato ni dai mai magana Abu Al'ajabi. Yanzu dai ina muku ban kwana, zan koma duniyar ko kuma inda na fito daga inda nake. Na gode da maraba da kuka min jihar Gombe. Godiya nake ta musamman.
Bayan godiya da abun al'ajabi ya yi, abun al'ajabi ya bayyana cewa wata shekara zai taho da 'yan uwansa domin zuwa yin hawa a jihar Gombe. Abun al'ajabi dai daga nan ne ya tashi ya nausa zuwa gaba, inda daga nan ne aka zo aka ɗauki abun al'ajabi zuwa ƙasarsu. Ga dai abun al'ajabi abun da yake cewa game da zuwa da 'yan uwan nasa.
Na bar ku lafiya.
Da kuma saka wa
Allah kuma ya saka wa Falakin Gombe.
Da Allah Abu Al'ajabi, muna fatan wata shekara za ka mana da 'yan uwanka.